Amma me yasa, me ka hango yasa su malamai din suka fi sha'awar su kawo abin da za a yi rikita?
Da yawa tsakani da Allah rashin ikhlasi ne, rashin tsarkake niyya ne, da rashin mahanga, da rashin kuma tarbiyya ta karantarwa da sauransu, wasu da ba su da shi, musamman 'yan uwana almajirai haka. Yanzu wani sai ga ya zo ya kawo wata fatawa ta rikita al'umma. A cikin al'umman da ya jefa mu wannan fatawan akwai wanda bai iya tsarki ba wallahi Malam Abubakar. Wani wallahi bai iya alwala ba, wani wallahi bai iya wankan janaba ba, wani wallahi idan ka ga sallar shi in ka yake ma ba za ka ansa ba. Amma sai ya je ya ɗauko mai wata mas'ala ta waɗansu manya-manyan malamai wanda shi ne ake ce mashi ilmun la yunfa wa jahlun la yadurru, ilimin da ba shi da wani amfani idan ka san shi, sannan rashin sanin shi ba zai cutar da kai ba. Sai ya kawo, sai ya jefa cikin al'umma, ya rikita al'umma gabaki ɗaya. Sai ga ana ta jefa ma malamai tambayoyi daban, sai ya koma kuma wai raddi tsakanin malamai, kuma son zuciyar shi ce kawai ya faɗa fa. Sai ya zanto ya haifar da fitina a cikin malamai. Na farko, duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya bashi ilimi musamman na addini fa ya kaddara ya tabbatar da cewa wannan ilimin da Allah ya bashi amana ne Allah ya bashi, kuma Allah zai tambaye shi akan wannan amanar da Allah.